Hoto. Me na hoton?
Ba za ka hoto aiki. Aiki muke, ya wanka da aiki. Yadda kuke gani yanzu haka muna makabartar Goron Dutse, inda a nan ne aka kawo wannan gawa.
Dan zauna a nan Alhaji. Dan zauna a nan Alhaji. Dan zauna a nan Alhaji. Ya haƙuri, Alhaji. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ya haƙuri. Ku ringa hankali da kabari fa. Addu'a za a yi mai. Ku ringa hankali da kabari fa. Hankali da kabari fa. Ku ringa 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 hankali da kabari fa.
Kamar yadda kuke gani, kowa na cikin alhini domin wannan babban rashi da aka yi a masana'antar Kannywood na wannan jarumi kuma darakta.
Ya akwai. Yanzu ko bayan an yi yanzu live? Duka suna ciki, akwai Zakin, amma ɗan baka ɗan ta'alulu, wanda shine wanda ya rene shi a cikin harkar. Sani ba ko zai iya samun dama shi ma ya magana ga can a baya. Alhamdulillah.
Za mu so mu ji cikakken sunanka.
Sunana Ahmad Abubakar Amarya.
Ya alaƙarka da shi marigayi?
To, ni aminu ne. Abokina ya haƙuri, ya haƙuri.
Suke live.
DW ne za su yi interview. DW.
Da Allah za mu so mu ji sunanka kamar yadda kowa ya sani, kuma ya alaƙa ka take da shi marigayi.
To da fari dai sunana Alhaji Baba, wato wani kowa. Alaƙa ta da darakta Nura Mustapha Waye ba abokina ba ne ma, ɗan uwana ne sosai ma. Eh, shi ne alaƙa ta da shi.
Yanzu me kake yin kewa game da rashinsa da aka yi a yau? Me kake tunawa game da halayensa?
Ai kowa ma ya sani darakta mutumin kirki ne sosai. Kowa ma za ka tambaya ba abin da zai ce ma, kawai zai ce ma in dai ka ce ma darakta Nura Mustapha Waye, zai ce ma ai kawai wannan mutumin kirki ne, mutum ne mai kyawawan halaye. Yauwa.
Yaushe ne ƙarshen rabuwarku da shi?
Ni ƙarshen rabuwar mu da shi jiya da daddare ne. Ya dawo a mota kan in je ma gida in fito ya shige. Ka ji ƙarshen rabuwar mu da shi kenan.
Mun gode.
Makabarta, makabarta nan kake taka.
Ya ƙarin haƙuri. Masha Allah.
To dai a makabartar ina ganin ga ɗaya daga cikin maƙotan shi marigayi Malam Rabi'u Biyora. Malam Rabi'u Biyora, duk da na faɗa ban san ji ya kuke da shi marigayi Nura Mustapha Waye.
Malam Nura Mustapha, da farko na cewa Allah ya gafarta masa, Allah ya rahamshe shi. Tare muka taso, dan tsakanin gidanmu da gidansu gida ɗaya ne tsakani. Matashi ne wanda ya daɗe yana abubuwa da suka shafi addini. Kamar yadda ka ga makabartar nan da unguwa ta cika, haka yana da alaƙa da begen manzon Allah da aka san shi a kai. Ba wai saboda yana darakta na fim ba. Tun muna matasa, tun yana yaro, kusan duk makarantar daren mu za ga shi yake waƙoƙi na begen annabi. Wannan kai tsaye shine abin da yake ƙara masa ƙima da daraja a gurin al'umma.
Allah ya gafarta mana.
Amin, amin.
Allah ya gafarta masa.
Amin.
Ai lala 21. A taimaka fi sabilillahi. Taimaka masu haƙa, taimaka masu sara. Taimaka masu haƙa.
Amin.
Malam Isa, ya ƙara haƙuri.
Wallahi alhamdulillah, sai godiyar Allah insha Allah. Mun tashi, ni da ke mana ɗan yi nauyin bacci na kuma wallahi na tashi kawai na ji ana na ga kira da yawa, sai aka ce mun ai ga wanda ya rasu. Wallahi ka ga nan kawai fitowa ne wallahi. Wallahi saboda mutuwar ta da ke ni, babban masoyin manzon Allah ne. Babban abin da muke musu shaida kenan da soyayyar manzon Allah. Komai a ture shi, kawai manzon Allah muke kalla. Kuma Allah ya sa wannan soyayyar ta manzon Allah ta zama babbar madogara a gare shi har ranar alkiyama. Insha Allah.
To muna godiya, Malam Isa. Kamar yadda kuke gani daga makabarta inda ake jana'izar shi Darakta Nura Mustapha Waye, jarumai ne ta ko'ina sun zo da kuma al'ummar unguwa bisa abin da ya suna a kan shi na kare martabar Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. Amin.
Amin.
Amin. Amin. Fatiha da alam ya shara. Ya Rahmanu 12 biyu. Ya Rahimu 12. Ya Gaffar 12. Amin.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam.
A taimaka fi sabilillahi. A taimakawa masu haƙa fi sabilillahi.
Fatiha da alam ya shara.
A taimakawa masu haƙa fi sabilillahi. A taimako fi sabilillahi. Fi sabilillahi. Fi sabilillahi.
Amin. Amin.
Taimaka da masu haka fi
Fi sabilillahi. Ba ta kaɗan ba ta yawa. Amin. Amin. Amin.
Za mu so mu ji cikakken suna da kuma alaƙarka da shi marigayi.
To, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni dai Nura abokina ne. Tare kuma muka taso da shi tun muna yara. Tare muka samartaka da shi. Unguwar mu ɗaya da shi.
Me za ka bayyana game da alhini game da rasuwar shi?
Ni dai babu abin da zan iya bayyana game da Nura sai dai ce ba abin da za mu ce sai mu ce Ubangiji Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya sa aljanna makoma. Nura dai ni a yadda na fahimce shi ba shi da abokin faɗa. Kuma yana da abokin faɗa dai a wani wajen, amma ni dai gaskiya ban sani ba. Na riga na taso da Nura, mutum ne mai walwala da mutane, mutum ne mai alheri, mutum ne wanda kowane lokaci za ka gan shi faran faran yake da mutane. Wani ban taɓa ganin wani ya ce ga ya yi faɗa da Nura a unguwa ko a maƙota ba gaskiya.
Masha Allah. Sunan malam.
Sunana Buhari Sani Ishaq, wanda aka fi sani da Joli, ni ma jarumi ne a masana'antar Kannywood. A jiya ma mun yi magana da shi ta ƙarshe da daddare bayan ya tashi daga aiki, yake cewa da ni, "Joli, shikenan sai gobe. Amma abin da zan baka shawara, ka ci gaba da riƙe kalmar Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Darakta mutumin kirki ne, abin da zan ce Allah ya ji kansa, mun yi babban rashi a masana'antar Kannywood gaba ɗaya. Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa.
Amin, amin. Sai mu je mu ji suna da kuma.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sunana Sharif Abdullahi, ɗaya daga cikin jaruman Izzar So. A wannan mun yi rashi, kuma ba rashi ba ne ga iya mu, rashi ne ga duniya gabaki ɗaya. Muna addu'a Ubangiji Subhanahu wata'ala ya ji kan Nura Mustapha Waye, ya gafarta mai, ya yafe mai kurakuransa. Nura mutumin kirki ne. Allah ya yafe mai, Allah ya gafarta mai.
Masha Allah, to muna godiya.
Yau da asuba ma da shi aka yi sallah. Lalacewar tamu ce.